Général Rami Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da aikin carte biométrique a ƙasar Jamhuriyar Nijar a karo na farko tun lokacin da shugaban ya hau kan karagar mulki. Bayan da aka fitar da sanarwa kan cewa an ba da kwangila ga wasu ma'aikatu akan kula da yin wannan aiki ga al'ummar ƙasa baki ɗaya domin sabunta carte da ta kwali ta kasance irin ta zamani a halin yanzu. A 'yan kwanakin da suka gabata ne aka fitar da sanarwa akan fara wannan aiki. A ranar yau shugaban ƙasa shine ya kaddamar da wannan aikin, wato yau Juma'a 27 ga wannan wata na uku shekarar 2026. Wanda nan da 'yan kwanaki kaɗan za a fitar da sanarwa a hukumance kan al'ummar ƙasa su halarci ofishi inda aka saba yin takardu na musamman a ƙasar, wato kwamseriya da wasu wurare makamantan wannan inda aka saba ma al'ummar ƙasa takardu kamar yadda aka saba. Za a kaddamar da yin wannan aiki ga duk ɗaukacin al'ummar ƙasar da Jamhuriyar Nijar, wanda wannan shine abu wanda 'yan ƙasa suka ɗauki tsawon lokaci suna jira, wato a yi aiki ko a samar da takardu na musamman domin yin gogegeniya da ƙasashe wanda suka ci gaba a wannan fanni. 'Yan Nijar da dama sun ɗauki tsawon lokaci suna bayyana damuwarsu akan yadda suke fuskantar matsantsalu domin da ruwa ya taɓa takardun da ake amfani da su a shekarun da suka gabata ana samun matsala ko lalacewa. Haka zalika suna lalacewa cikin ƙanƙanin lokaci, amma a halin yanzu carte biometric irin ta zamani wadda al'ummar ƙasashen duniya suke amfani da ita, al'ummar Nijar su ma za su fara amfani da ita domin morewa da kuma tafiyar da tsari irin na zamani a cikin ƙasar da ma ɗanɗana irin yadda abubuwan suke tafiya cikin sauƙi. Shi dai wannan abu an kaddamar da shi ne bisa kulawa da kuma shawarwari da 'yan ƙasa suka bada akan a gaggauta canji kuma a kawo ci gaba a wannan fanni domin a kasance ana gogaggeniya da wasu ƙasashe na ƙetare wanda suke da wato wanda suke bugon gaba akan sun ci gaba. 'Yan Nijar kuma sun bayyana farin cikin su. Ba shakka nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fitar da sanarwa, kuma da zarar an fitar da sanarwa za mu zo mu bayyana muku. A yau dai ta tabbata shugaban ƙasa shi tuni ya amshi tashi carte biométrique du Niger. A duk dai yau kin shugaban ya jagoranci taro na musamman ko kuma Conseil des ministres a fadar shi wadda take babban birnin ƙasar domin zantawa da tattaunawa akan nasarorin da ƙasar ta cimma ko gwamnatin ta CNSP a cikin shekara guda wadda aka yi da kaddamar ko kuma rantsar da shugaban a shekarar da ta gabata. Wannan taro ya hada da ministoci daban-daban ko kuma illahir ministoci da mambobi na gwamnatin CNSP a fada, wanda daga ciki akwai Ministre de la Défense Général Salifou Mody, ministan cikin gida Général Toumba Mohamed, Premier Minister Ali Lamine Mohamed Zeine da sauran ministoci a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Général d'Armée Abdulrahman Tchiani, wanda al'amarin ya gudana domin bita da kuma gani ko kuma diba wasu muhimman abubuwa wanda za su kawo ci gaba ga ƙasar da kuma sabunta wasu muhimman abubuwa a ƙasar. Wannan dai taro za mu iya kiran shi da ci gaba da diba bukatu na 'yan ƙasa da kuma hanyoyin da za a bi domin ingantawa da kuma hanyar da za a bi domin magance matsaltsalu na ƙasar.
Aika-aikan da masu shari maƙiyan ƙasar nan sai kullawa kowane lokaci. Wannan zama irin wannan namu, tabbas mun san da shine babbar garkuwa ga ƙasar nan, shine babbar garkuwa ga 'yan ƙasar nan, shine babbar garkuwa ga magabatan ƙasar nan. Yau alhamdulillah, bayan shekara 2 da wata 8 na ikon Tchiani, mu 'yan ƙasa sai mu ma kanmu adalci, mu ƙara ma Allah godiya. Idan muka leƙa baya inda aka hoton nan da yau, dole ne ma Allah godiya. Yau sai na gaishe wani ƙauyen mai Tsamiyar Makaɗa, na ce da na shigo Maraɗi wata 2 bayan zawata, buhun hatsi ya habra kai jika 45 a nan Maraɗi, a yankin Birnin kai jika 60. Sai gashi yau shekara 2, Allah da ikon shi yana nan inda muka san shi a sauƙaƙe. Idan ka je kasuwa yau ka same shi bai kai jika 20 ba, duk cikin jihar ta Maraɗi. Jiya mun ƙaddamar da biki na sayar da shinkafar noman 'yan ƙasar Nijar, wanda shugaban ƙasa ya ce gwamnati ya saye a zo a sayar mu a farashi mai rahusa don mu ci amfanin ta, mu ci amfanin arzikin ƙasarmu. Shinkafa da muke saye da shinkafa 16 ko 22, jiya gwamnati, shugaban ƙasa ce a sayan mu ita a kan jika 10.5. Shinkafa nan da 'yan bariki ke ci a gidansu yau tana ƙofar kowa, saboda Tchiani ya mata kwaskwarima ta komo jika 10.5 kilo 25. Mai bi mata jika 9, wadda ke bayan ta jika 8.5. Ina tune mun irin wannan zaman cikin Maraɗi, inda alƙali ya ce duk samarin da ke gaban shi 'yan shekara 25 ne 30, a cikinsu ba wanda ga taya hatsi dala 60, sai bana ga ikon Tchiani. Kenan jama'a, wannan addu'ar tamu tana tasiri, tana tasiri, musamman muna ganin shi a rayuwar mu ta yau da kullum. Tana tasiri saboda maƙiyan ƙasar nan ga gurinsu, ga nasu nuhi, da yau ba ya yiwuwa gwamnan jihar Maraɗi har ya zo nan cikin wannan anguwar ya zauna ya hiranta da jama'a. A gurinsu an kewaye ni da soji suna tsaro na, ba na iya fitowa. A gurinsu kun watse kun bar iyalinku. A gurinsu uwa ta gudu ta bar ɗanta. Ba ma ina tasu ba ta Allah ba ce. Muka zo muka ba da ƙarfi, muka gama ƙarfi da ƙarfi, muka rakiya da addu'a. Allah ya karɓa, sai ga mu da safe na yi tsahiyar Tsamiyar Makaɗa, ƙauyen mai ganewa a cikin garin Maraɗi, a cikin wannan anguwa, a cikin wannan masallaci mai daraja mai albarka, don mu ƙara ma Allah godiya. Maƙiyan ƙasar nan, wani ya gaishe yanzu ya ce mai bin ka da duka in bai tsaya ba fa, in ka tsaya cin ma zai kashe ka. To haka muke cikinta kullum, kulle-kulle, makirci, sheri, 'yan ta'adda a ba su kuɗi, a ba su horo, a ba su kayan yaƙi, a ba su abin hawa, a ba su umarni. To amma da addu'arku sai kullum nasara ake ci. Addu'a makamin mumuni. Nasara ake ci kowane lokaci. Wani abun baka ka sani kai a matsayinka na ƙasa kawai. Sai shugaban ƙasa ga dama yawan lokaci ya zo yawa mutane bayani a sa abin da kulla cikin wata 1, 2, 3, 6, Abinda addu'an nan tamu ta kare. Wannan 'yan ta'addar an ba su horo, an ba su kayan aiki, an ba su kuɗi, an ba su umarni. Duk gurin maƙiyan ƙasar nan a zo a tada mu da hankali, a tada zaune tsaye. Wai gurin su a samu cikin wani yanayi na ƙaƙa ne ka yi don talakawa su bujere ma iko, su kuma gurinsu ya cika. To amma kan mage ya waye, ɗan Nijar ya san yau menene buƙatocin shi, ya san kuma wace hanya ya kamata a biya musu ita. Shi ne gurin shugaban ƙasa, ya zama to dukanmu mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, burin mu guda shine mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, shine mu yi ayyuka, mu gina ƙasarmu. Don ko ina za a ta Nijar, mu ɗaga hannu, mu bunƙasa gaba, a san mu ne muka iso. To alhamdulillah, a shekara 2 da wata 8 tabbas duniya ta sa akwai wata ƙasa Nijar. Wannan tsohon suna da ke gare mu na ƙasa mai ƙoƙon bara ya zan tarihi. A shekara 2 da kwana da wata 8, Allah da ikon shi, wannan mun shahe wannan sunan. Sai dai tarihi dattijo gama ɗan shi ya ce ga abin da BBC take gaya mu yau, ai ba a ganin shi. Me yasa? Saboda a shekara 2 da wata 8 ba mu tara ma wani hannu ba ta ya ba mu tallahi da mu biya buƙatocin ƙasar nan. Wannan ya tabbata da ana jagoranci da adalci da tsoron Allah. Kuma wannan yana tabbata saboda kun gama Allah sai ya ƙara sanya zuciyar magabata a cigaba da jagoranci da adalci da tsoron Allah. Alhamdulillah, ba mu gajiya ga ma Allah godiya. Saboda yanayin ƙasar nan, idan aka dube shi, ka ci gane cewa tabbas akwai wanda gurinsu su tada mu da hankali ne. Na zancen 'yan ta'adda, a tura zancen 'yan ta'adda, a duba a ga an yi gobara a kasuwar Difa, an yi a ta Zinder, an yi gobara a kasuwar Maraɗi, an yi gobara a kasuwar Tawa, an yi gobara a kasuwar Agadez, an yi gobara a kasuwar Yamai, an yi a ta Dosso, jiya an yi a ta Tillabéri. To jama'a, abun da muke gaya muku wani lokaci da maƙiyan ƙasar nan ba ruwansu da ɗan adam ko abun da ke rayuwanmu. Shi kisa duk abun da ake hanya ta arziki suke so su tushe ta. Saboda tada ma talakawa hankali, wai su bujere ma shugaban ƙasa, kai ya samu damar ci gaba da ayyuka na alheri da ya sa gaban shi. Kenan sai mun tashi tsaye. Shugaban ƙasa, kuna tune wata 3 baya, Disamba watan da wuce shekarar ta shuɗe, ya sa hannu akan wani ƙuduri wanda aka ce ba ƙudurin dokar ko ta ɓaci. Wannan ɗaukar shi idan ƙasa tana cikin yanayi irin na yaƙi. Da shugaban ƙasa ɗauki wannan ƙudurin, sai aka ce a'a, ai yayi karambani, ai yayi sauri, ina aka yi wannan matsayin? To ai bayan shi ne wata ɗaya aka yi ma hilin jirgin Yamai hari. Bayan wannan ne wata ɗaya ba hilin jirgin Yamai aka yi mana Tawa hari. Bayan wannan ne aka kai ma Iran hari. Bayan wannan ne ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi zama yau da kwana 10, ta ce ta ba mu umarni, wai sun ba Tchiani umarni nan zuwa ga 2 ga watan sama, kenan sauran mu sati ɗaya, Tchiani ya saki hamɓararren shugaban ƙasa, wai ya dawo har ya tsara zaɓen sabon shugaban ƙasar zai bai gurin shi. To jama'a, 'yan ƙasa ake ma ko ko Turawan ne ake ma yaƙi? Wani lokaci an ce uranium ɗin namu bai da daraja, taimakonmu ne ake yi da ake sayan shi.
Shugaban ƙasa ya ce to daga yau mallakar ƙasar Nijar ce, arzikin ƙasar nan ne, 'yan ƙasar Nijar su ci amfanin shi. Sai ga ta muna labarin da ke wani can. Duhu ya fara sauka, an fara yanke wuta. Ashe uranium ɗin namu da bai da daraja da ake saye da a taimaka mu, ashe can wata kima aka yi da shi. To wannan ƙudirin da suka ɗauka akwai cikin wannan zancen jiki na a komo dukiyarmu a kwashe a koma can a aiko mu kaɗan daga ciki a ce an ba mu tallafi. To kenan jama'a kuna gani dole ne irin wannan zaman na gaya ma Allah mu ci gaba gare shi. Wannan ƙudurin shugaban ƙasa hannu kan shi na dokar ko ta ɓace tunatarwa ne, kira ne ga 'yan ƙasa, kowace ƙungiya ta san da idan lokaci ya kai abun da ya kamata kawo nata na gudunmuwa, nata iyawa, nata salo da a kare ƙasar nan, Allah ya kare ta. To alhamdulillah, abun akwai daɗi kowane lokaci muka zo gurin ku. Mu waske an yi irin wannan zaman. President ya ce a turance idan aka shiga cikin wani yanayi mata da masu fama da nakasa su ne sun yi kowa wahala. Ashe kowa ya gane kenan matsayin da Allah ya mai bisa kan wannan ya kamata ya ci gaba da roƙon Allah don ya kare shi, kare ƙasar nan. To kar mu yi ƙasa gwiwa. Addu'a wannan tana tasiri a ƙasar mu. Kenan ko sai mu ci gaba da yinta. Na ji maganar president ya ce yana buƙatar a kawo tallafi saboda wasu daga cikinku wanda suka tsuwa kaɗan ba su iya aiki su bar zuwa wani harkar ta barace-barace. Masu ɗan ƙarfi ce a ba su horo su kama su masu iya wani aiki zan su ci da kansu. To shi ne ake nufi da refondation. Ko wani daga cikinmu ya ce a lokaci ya kai na in kawo tawa gudunmuwa ta gina ƙasar nan. Kuma in Allah ya so, tun da akwai niyya gurin ku, akwai niyya gurin magabata, to tabbas insha Allah wannan matsala ta barace barace sai mun ga ƙarshen ta insha Allah. Jama'a muna godiya, Allah saka da hera.